أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To wannan ganewa ne da Mashhadawa, na ga wasu Mashhadawan ma brazu, amma wannan su suna nan suna makaranta, da waɗanda suka kammala karatu suka dawo yanzu suka zama 'yan Najeriya. Yanzu dai kun saba da Najeriya, kun zama Najeriyawa, kun Najeriyanci, kun manta da Mashhad ko? Akwai wanda suka koma? Ko ɗan ziyara haka? To shi kenan. To dama kun san tun kafin ku tafi, kafin ma ku tafi Iran, shekaru ya kai nawa? Sun kai 10?
Eh, ya 10, 2010 muka tafi.
Ok, 10 yanzu kamar shekara 11 kenan. To kafin ku tafi na muku magana ke cewa makasudin tafiyan ku karatun shine ainihin ku ɗebo ilimi ku zo nan ku amfana da shi, a amfana da ku. Saboda haka mu abin da muke fata a lokacin shine mu za mu yi jami'a ne, zaman da za mu kira ta Zahra University. Tun a lokacin shi muna wannan, zan ce muna wannan fatan cewa za mu yi Zahra University ne, kuma kunnan kuka dawo za ku zama malaman Zahra University. To mun nisa da shirye-shiryen yin jami'a, har ma ainihin muna tunanin jami'an da za mu yi da farko za mu yi ta ainihin wanda za a yi postgraduate ne, wanda suka kammala jami'a ne za su shiga. To har ma muna batun mafi kyau shine kar mu ya zama mun ko kuma hayan wani wuri mun fara, ya kamata ya zama mun gina ne, ya zama ginin namu ne. Don haka har mun buƙaci mun sami wayansu filaye da muke tunanin a nan za mu yi jami'a ɗin. To mu kuma mu san ashe waɗannan mutane suna tunanin su kuma za su kawar da mu ne karwa gaba da ilal abad, wato su za su share mu ne gaba ɗaya. Mafarkin da suka yi gaba ɗaya za su share ne, a kashe kowa da kowa, a ji tsit. Wannan mafarkin da suka daɗe suna yi ke shekara da shekaru suke wannan mafarkin, za su kashe mu ne gaba ɗayan mu, sai a neme mu a rasa, sai a ji tsit, ba za a sake jin ɗuriyar mu ba, an gama. To na san har shekarun baya wata ranar yawon shuhada nake magana a nan filin Ƙofar Doka, nake cewa ko da zai yiwu wajen wannan mafarkin da kuke, na san ba zai yiwu ba, da shi da mustahili duk ɗaya. Muku da language ɗinsu da suke fara, nace da shi da impossible duk ɗaya. A ce duk an kashe mu, an neme mu an rasa, to ko da zai yiwu ku iya, in za ma ku iya ɗin, ku same mu duk gaba ɗaya mu ku kashe, to kuma kuna buƙatan ya zama kuna da wata na'ura, injin, wani injin wanda yake sai ku fidda tuna mu a zukatan mutane. Sai mutum bayan an gama kashe mu ba mu samsam, sai mutum yana ƙoƙarin ya tuna da mu, sai ya haka ya haka ya haka, sai gama ba shi ma a zuciyarsa, to ya manta, to an sa mashin an cire. To sai in kuna da wannan mashin sai a manta da mu gaba ɗaya. To wannan shine, amma matukan da ba ku da wannan na'urar da za ta mantar da mutane mu, in ma abin duk ku kashe mu ne, to in wani mutum ya zo ya ce a koma ga addini, sai ce a wannan irin da'awar nan ne ko da mutanen nan da aka karkashe suke yi, sai an tuna. Kuma ba zai yiwu ya zama ya fara sabon abu ba, sai dai ɗora. To ballantana ma mafarki ne ku ce za ku kashe duk al'umma gaba ɗaya ku fidda shi. Shi itiƙadi ba a kawar da shi da kashe mutane. Mun san idan akwai su yammacin duniya sun share wa'yansu mutane, amma ƙabilu suka share. Ana na shan mamata na cewa akwai batun su sun yi alfahari cewa su kaɗai suka, Ingila su kaɗai suka taɓa yin abin da ake cewa genocide.
Genocide shine a share ƙabila, a neme ta a rasa, su zan ba ta samsam. To su Ingilishi suna alfahari su kaɗai suka iya yin abin da suka kira genocide ɗin da ya taɓa nasara, successful genocide, shine a wani tsibiri da suka samu suna New Zealand, wanda yanzu Turawan Ingila ne ke zaune a wurin. To mutane ne suka samu a wurin, suka kashe su gaba ɗaya, mutanen asalin wurin. Aka neme su aka rasa, suka kuma lalata ƙasusuwansu. Amma tarihi bai manta cewa akwai wasu ƙabila ana ce musu Kame. Su Kame ɗin nan an share su ne gaba ɗaya a wannan tsibiri da aka samu suna New Zealand. Ban san su 'yan Kame ne suke kiran tsibirin ba. To shi wannan sun iya yin genocide. Har kuma na ce akwai wani labari da na ji, ni ban tabbatar ba, na cewa an ce akwai wata ƙabila ma da suka taɓa sharewa a lardin Bauchi. Lardin Bauchi wanda su Bature ƙirƙiro na da, ba na yanzu ba. Lokacin lardin Bauchi ɗin na da yawa. Ya haɗa da jihohin da ake cewa Gombe da Bauchi yanzu da kuma ma ƙari. Akwai mafi yawan kamar Plateau an ƙirƙiro ne tsakanin Zaria da Bauchi aka raba. Waɗansu tun daga Jos in kawo yamma duk Zaria ne, in kuma kai gabas Bauchi ne. Wasu garuruwan na Bauchi ne. Kamar in su irin su Wase ɗin nan da duk suna Bauchi ne, sai aka ɗiba aka koma da su Plateau. Su irin su Jingir kuma su an ba su duk suna Zaria ne, su kuma su koma da su Plateau. To sai aka ɗibo Katagum daga Kano aka ƙara ma Bauchi. Saboda haka ba zan iya cewa Bauchin yanzu Bauchi, lardin Bauchi na da ban san a wani wuri ba ne. An ce sun taɓa rutsawa da wata ƙabila suka share su gaba ɗaya, suka karkashe su kakakaf, ba a samu ko ɗaya da yawansu ba. Amma ban san kowace ƙabila ba ce kuma ko a ina ne. Ta yiwu a daidai inda yake Bauchin yanzu, a Bauchin da ka gane, ta yiwu cikin Plateau yanzu ne, an fahimta ai, ko cikin Gomben yanzu ko wani wuri da ban sani. To amma genocide in ana yin ma ƙabila, tana iya wa ma 'yar ƙaramar ƙabila wadda take zaune a wani ɗan tsokin wuri ko tsibiri, ko take zaune a tsibiri, in aka rutsa da ita kamar da suka yi a tsibirin da suka samu suna New Zealand. To amma ba a san cewa akan kawar da aƙida ba, shi yakan tambatsa ne, shi imani ne. Ya ba ya shi ya ratsa tsakanin ƙabilu. Su abin da suka so su kawar, sun ɗauka su mutane ne ƙayyadaddu. Inda mutum ma yana da hankali, kowane irin suna ya kira mu, ya ga dama ya kira mu kowane, ko ya ce mana Shi'a, ko ya ce mana 'yan brothers, ko ya ce mana brothers and sisters, ko ya ce mana Islamic movement, ko IMN, ka san sun yi irin sunan da ke daban, ko mai kowane irin suna ku ga ma, ku kira mu duk da sunan da ku ga dama, amma wani abu guda ɗaya za a tambaye ku: shekara 45 da suka wuce akwai wannan abin da kuke ce ko Shi'a? Akwai Shi'a a shekara 45 da suka wuce a ƙasar nan? Shekara 45 da suka wuce, a 77 misali, a lokacin akwai Shi'a? Don akwai wani ke gaya mana, wani ɗan Afirka ta Kudu, ya ce shi ya yi lecturer a ABU. To kuma shi mutum Afirka ta Kudu shi Shi'a ne. To ya bar ƙasar nan a 1978 ne, ce 78 ko da bakwai ɗin. Ya ce ya bar Najeriya. To amma sai ga hoton Ashura a Zaria, kuma ya gane inda ainihin ake, ya ga filin PZ ɗin nan, ya kuma san PZ, ya kuma ga mutane hulululululu, ya kuma ce lalle wannan Zaria ne, don ya zauna a Zaria. To amma shi lokacin da ya zauna babu shi a ko ɗaya a ƙasar haka yake. Shi ya san ba shi a ko ɗaya. Ya bar nan ko 77 ko kamar 77 ne bar nan. Shi ba shi a ko ɗaya. Kuma kullum ina magana ma nakan ba labarin yadda mu lokacin ina makaranta, labarin da muka ji na Shi'a. Ina jin 73 aka yi mana tarihi. Sai aka ce labarin yadda ba zan so ma ba da labarin ba, don ba daɗi. An nuna mana kamar waɗansu mutane ne masu waɗansu itikadodi marasa kyau. To a lokacin tun da karatu ne a aji aji, lokacin ina karanta Larabci advanced level.
Kuma ana kawo paper ɗin daga London, University of London take jarabawan Advanced Level Arabic. To kuma duk shekara sai an sa ku yi essay akan wata waƙi'a a tarihi. To normally sukan sa waƙi'a irin waƙi'atul Jamal, da wanda sabon Jamal zai fitowa, ko Siffin, ko kuma dangane da aƙidun Shi'a, ko wani abu mai kama da haka nan, sai su yi maka kai essay a kai. To kusan duk shekara sai sun yi wannan tambayan, da yake daga London yake zuwa. To saboda haka sai muka karanta wa'annan tarihin abubuwan da suka faru, waƙi'an Jamal da Siffin da Nahrawan ma, da kuma ainihin aƙidun Shi'a da sauransu. To har cikin shi wannan ta mai banta ba, shi teacher ɗin mu a lokacin yake ce mana daga cikin aƙidun Shi'a akwai imani da imamiyya. To su a wurinsu duk abin da imam ya yi sai ka yi. To sai ba da mummunan misali, ya ce alal misali in imam ya kaza, ya faɗi wani abin da yake haram, ya ce kai ma sai ka yi. Sai muka ce to ai Alƙur'ani ya haramta wannan. Sai ya ce ai su ba ruwansu, su imam kawai suke bi, in ji abin da imam ya kawai suke. To sai muka ji abin wani iri, ya ce to za a yi haka nan, wani irin addini ne? Wasu suka ce ai, ya ce ai su ba ruwansu, inda imam ya ce kaza shine imam, inda imam ya ce. Wato sai nuna imam ɗin yana iya saba ma ka'idan addini, amma wasu abin shi haka ya nuna mana kai kawai za ka yi dai ba ruwanka kawai in imam ya abu ka yi. To saboda haka dole a lokacin tunanin mu dangane da shi a wani murguɗaɗɗe ne. Wani ga mu wannan 73 ba zamanta ba, mu a aji muna karanta Advanced Level Arabic a lokacin. To amma cikin shekaru kalilan sai aka sami jama'a, ko mai muka ce mana, ko mai ka kira mu, za ka cewa cikin shekaru kalilan ne wa'inda mafi yawan wa'inda suke wa'annan harka ɗin ma da yawansu a tsakankanin nan aka haife su. Wasu ba a haife su ba, an haife su a ciki ne da yawa. Duk 'yan shekara mafi yawa, ko nan dandalin matasa da suka zo sun ce ai ina ganin kamar kun ɗan gama tashi, don da yawan su 'yan 30 da wani abu ne. Kamar na ce ai ku mai ƙaƙo ne yanzu, ba ma kun ɗan miƙe, don kun ma da yawan su sun ɗan haura 30. To duk da yawan su, duk wani ɗan shekara 40 zuwa ƙasa, to an haife shi ana harkar nan. To kuma yanzu ma duk wanda ake aikowa suna ɗan bara mana harsashi ɗin nan, duk an haife su ana harkar ne. Duk ɗaliban su duk yara ne ƙanana ake ba su bindigogi su ta harba harba, su ma duk an haife su ana harkar ne. Da can babu samsam. Saboda haka abin da ke cewa shine su yanzu alal misali su ma ba za su yi tunani da cewa to ai ba kabila ba ce, wani abu ne ya tsiro ya tambatsa, ko ba tsoro ba, an ya yaɗu ne saboda mutane sun yarda da shi, sun fahimce shi, sun yarda da shi. A lokacin waƙi'an Abacha, aka ce Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo Sokoto sun yi wani research, bincike, suka binciken su suka rubuta, suka gano cewa, suka cewa a ba wani abu da ya shiga a tarihin kafuwan Sokoto. Tunda an kafa Sokoto bayan nasarar jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Ce to tun kafuwar garin Sokoto ba a taɓa samun wani abu da ya shigo cikin garin Sokoto ya tasiri kamar Shi'a. Su suka rubuta, ina ga muku abin da suka rubuta, ba ra'ayi na nake faɗa ba. A cikin takardar ne suka rubuta cewa hatta Ƙadiriya da ake cewa ana ce ma Sokotawa Ƙadirawan Shehu, ya ce da yawansu suna ansa su ƴan Ƙadiriya ne, amma ba sun san ta haƙiƙanin me ya Ƙadiriya ba, illa iyaka sunan su Ƙadirawa. Amma suka ce amma su Shi'a, su mutanen da suke Shi'an sun fahimci me Shi'a ne. Ba wai sun ba an haife su ne, ko akwai wanda shi an haife shi tun dama kakanninsu su dama su suna yin wannan, saboda haka shi ma yana yi, bai ma ba da ya sani ba. Al hakika ma da yawan musulmi, ban ce muku duk cikansu ba, da yawan musulmi suna su musulmi ne saboda sun girma a musulmi. An gama. In ka samu mutum ya yi musulmi, ka gan shi ya girma, sai kai magana da shi, sai ka ga shi ba ya san addinin ba ne, illa iyaka shi ya girma a ciki ne kawai, yana yin abubuwa ne kamar yadda ga mutane suke. Kuma in ya san wani abu, sai dai abin da ya ji ana faɗa, bai je bai karatu ba.
Ba ya karatu ne ya san me yi ba. Za ka tambaye shi shika shika musulunci da wani gaske ga maka. Shi kawai shi dai musulmi ne saboda an haife cikin musulmi. Da yawan mutane haka ne saboda haka, amma wanda ka gan shi aka ce mishi shi'i ne, to ba yana yi ne saboda wai shi an haife shi a ciki ba. A wata ƙasa za ka sami irin wannan, an fahimta ai, amma ban da nan saboda ba na gado ba ne. A wani wuri za ka kamar ka je wani saura za ka ga su shi'a ne dama saboda iyayensu da kakanninsu shi'a ne. Illa iyaka ba lalai ma shi ya san ma'anan shi'an ba ne, ko kila sai dai yana ji ana faɗa, amma shi saboda shi a cikinsu ya girma kawai, illa iyaka. To mu ko nan ba ya zo mana ba ainihin mun gaje shi ne kawai saboda kakanninmu dama haka nan ba ne. A mun karanta ne, mun fahimta ne. Za ka ga mutane bisa conviction, an fahimta ai, wato sun fahimci abin ne suke. Sai ni na muku ƙarin bayani. To abin da su wannan paper na Sokoto, jami'an Sokoto suka ce, su mutanen da suke shi'a din suna yi ne akan sun fahimci mai shi'a ne, sun akan sun yadda ne, ba wai akan cewa ko kawai suna yi ne ba san me suke ba. To su suka ce kuma a cikin binciken suka ce sun fahimci cewa cikin ma'aikatan gwamnati ko sun ce kashi 1/3 ne suka ce a lokacin, suka ce 1/3 na ma'aikatan gwamnati duk shi'a ne, sai dai da yawansu ba su faɗa ne. A lokacin waƙen Abacha kenan ba, kamar suna jiran wani lokaci ne su ayyana, amma sun fahimci haka nan ɗin. To wannan kenan, kaga ashe wani abu ne wanda yake tambatsa. Wannan bincike ne na jami'a suka yi. In kuma abin su ƙara binciken ne yanzu za su ga abin ya wuce haka, za su ga abin ya daɗa ƙaruwa ne, saboda fahimtar mutane kullum yana da ƙaruwa ne. Shi yasa suka ga cewa to in ana son a yi maganin fahimta ɗin, a kawar da masu kira ɗin ne gaba ɗaya zama ba su kila, sai a ji tsit. To sun gwada, in ma dai sun dai gwada sun gani, in ma dai in ma haka nan shine mafita gare su, to za mu ce sun yi experiment. Yanzu muna in suna sara da duban ga bakin gatari, sai mu ce to yanzu za mu tambaye ku wace natija kuka cimmawa idan manufarku kashe mutane, to kun kashe mutanen mu sama da 1000. In manufarku irin kisan mugunta ne, ku kashe maza da mata da yara, wanda ba mu taɓa san ana tare a tare ana yin haka nan ba. Sunan in ma yaƙi ake yi, yaƙi akan yi tsakanin mayaƙa ne biyu, ba a zuwa gari a kashe mutanen gari. Su ko wannan sojan da aka yi mashi tarbiyyan ya tsare ƙasa a bakin biraga shi ne ya je gari yana kashe mutane, yana kashe maza da mata da yara. Ko da ana yaƙi ne, ba a kashe mace, ba kuma a kashe yaro. Kun ga wani soja a nan gida na ya je ya harbi wannan Buhari Jega, ya harbi matarsa da ƴar uwan mata. To iyan ta akwai wata yarinyar sa ƴar ƙarama, sai ta bi sojan tana ce da shi "Baba, baba", sai je ya harbe ta. Gwarzantakan sojan Najeriya kenan, yake kisan kai na gilla, kashe mata da yara. To irin abin da suka yi kenan, suka yi kisan mu da ba yadda za a yi. In kana ba mutum labarin wannan, in abin a waje ne a ji a ga mutane labarin, za su shiru su ce to kuma mahaukata ne, don ba hankali a wannan. In ma ra'ayi ne ba ka buƙatar ra'ayi, ai ba sai ka ce za ka kashe kowa da kowa. To in kuma laifi ne yin wannan ra'ayin, don wasu sun ce addini ne, in laifi ne wannan ra'ayin, ina laifin su yara ƙanana su suka yi muku mene? Su kuma na rabin wanda ke ciki, shi kuma da ya mene? Ba a mahaife shi ba, an kashe uwansa. To shi kuma ya yi laifin mene? Wanda a shari'a ko da a hukuncin kisa ya hau kan mace mai ciki, to ba a kashe ta sai ta haife ciki. Bayan ma ta haife sai ta yaye yaron, bayan ma ta yaye sai an ce sai yaron ya yi famfara. Kun san famfara? Yaron ya yi haƙuri, yana iya cin abinci da kansa, ya zama sai har a tabbatar mustaƙillin kansa zai iya cin abinci, har ma a zo a gwada ma alƙali a ya ci abincin a gani, a ce to eh, wannan zai iya rayuwa shi ba tare da uwa ba. Sannan ne za a yanke mata hukunci, za a zartar mata kai da hukunci. In hukuncin kisa ya kanta, alal misali kamar ta kashe wani misala, wanda kuma hukuncin kisa ya kanta, to ba za a kashe ta ba sai ta yaye yaron ta kuma har yaron ma ya iya sace abinci. Amma nan kawai suka kashe kowa da kowa.
To shikenan sun yi. Idan kisan kai shine manufa, to sun cimma buri, sun kashe mutane bila adadi. In kuma mugunta ne, sun yi mugunta, sun kona mutane da rai, sun bizne mutane da rai, sun ma je sun tona kaburbura. Ba abin da ba miyagun abin da rabuwa da wanda hankali ba zai taɓa sawwalawa ba. Kuma mutum yana da haƙƙi na a yi masa jana'iza bisa koyarwar addinin da yake yi. Amma wannan suka tattara wanda dukkanin wanda suka kashe, suka je suka haƙa rami, suka bizne maza da mata da yara a rami ɗaya, suka tura ƙasa, juye su aka yi kawai. Lokacin da aka gaya musu, to ai su wanda aka wani mutumin da mutum ba ku da haƙƙin ku bizne mutum ba tare da sanin iyalansa ba. Kuma bisa ka'ida sai an ma shi musulmi sai an masa sallah, amma an masa wanka, a sa masa da kafai, a sa masa, a yi masa sallah. Sai suka ce wai ai sun masu prayer da Ingilishi, sun masu prayer ai. Ce to wai ba su ga iyalansu ba, wai su ba su ga iyalansu ba ne, saboda ba yadda za su yi da shi, ba wanda za su aje. To ya ce muku da kowa kashe ba sai ku tashi ku tafi inda ku bar wurin mana, inda sun kashe sun bar wurin, ai mutane za su zo su kwasa ko? A sai su suka kwashe wurin, suka tabbatar sun kashe kwashe komai, har sun wanke jini don kar a ga wani abu. Sannan kuma banda wannan, kuma wannan baya ga kisa, abubuwan da suka yi wanda suka yi kisan kai ba, ba ma mu maganan su wannan ma ba ma mu kawo su, saboda su koma bayan rai ko mene kuwa bayan rai ne. An nake ce musu ce wasu ce ai wasu na ce man ai abin da sai da mutanen nan don suna tunanin gidanka da suka rusa ne za su ce haba, ai gida ba wani abu ba ne, duk abin da za a iya mai da shi ba wani abu ba ne. Shi gida za a iya gina, amma sun kashe rai, za su dawo da rai ne? Ai rai ya fi komai. Amma gida koma bayan wannan, na'am, akwai abubuwan da suke na gidan wanda ba su taɓa dawowa ba. Ko yanzu nake batun jinin littattafai, na shekara wajen kusan 50 ina tara littattafai. Babban tsaraba na kowane lokaci, ko lokacin da muke makaranta, allowance ina littattafai nake siye. Wasu sai su yi sabon turoza, su ci nama mai kyau, su yi kaza, su yi kaza, an sami allowance. Amma ni littattafai na kan je sai kasuwar littattafai, in je sai littafi. Ta kuma ko hajji na je, duk tsaraban littattafai nake in zo da shi. Ko ina dai ina tara littattafai wajen sama da shekara 50, amma duk sun ƙona rana ɗaya. Amma wannan in littattafan da yanzu ake sayarwa a kasuwa ne, na san akwai wanda ba za a samu ba irin wanda nake da su da. Amma akwai rubutun hannu wanda ba za a yi mai da shi ba, an gama. Akwai alƙur'anin kakana, shi wannan ba za a same shi ba, ya tafi ke. Akwai littattafai na da, littattafai mutanen da na kakannin wanda duk suna rubutun hannu, duk sun tafi. Wannan ba za a maishe su ba kam. Amma ba ma maganan wannan, tun da rai ya fi komi. Tun kuma sun kisan kawo ka. To sun yi abin da suka yi. Amma tambayar da muke, to sai suka cimma wani buri? Tambaya kenan, sai suka cimma wani buri? Sai suka kawar da al'amarin, sai suka ga ya tambatsa ne a cikin gida da waje. Yanzu ka ji zage-zage na siyayyen alƙaluma ne, ainihin an sayi waɗansu mutane, an ba su aiki, su aikin su su yi zage ne. Kun ga wani post da aka yi maka, wani yana cewa shi gaskiya ya ga jin zagin shi a din haka. Ya rubuta ma abokinsa, sai abokin nasa yana ba shi haƙuri, kai haƙuri, a ci gaba da ya kaga ko da yake duk da muna samun kuɗi, amma kuma ka tuna muna samun lada kuma wajen Allah. Wani zagin shi, ashe an ka zage shi a zaka sami lada ne, sai Allah ya baka lada. Ina mai zagin shi annan ya to sai aka zuwa masa ladan, malaiku na zuwa ga ran lahira, ladan ka tsaf. Ka zage shi a kasan suna sawala musu haka nan, suna jawwaza musu masu abubuwa da dama, miyagun abubuwa, sun ce ya suna jawwaza musu a ƙarya. Su ya halatta in dai wai za a zage shi a in dai za a ɓata sunan shi ne, to ana iya yin ƙarya. Har ma wani ya ce wa ana iya zagin ma amirul mu'minin in ana muƙabala da shi'a, ana iya zagin amirul mu'minin in an zage shi don hankalinsu ya tashi. Don in ka tsaya kana muƙabala da shi, shi zai kawo maka waɗansu abubuwan da zai iya sa ka ma ka yarda da abin da yake faɗa. Amma in ka zagi Ali, sai ka ga ba zai sake magana da kai ba. Saboda haka maza ma ka zage shi, sai kawai ka ɓata masa rai, Sai ya daina magana da kai. Wai ya halatta, wai shi yana ba da fatawa ne. To wanda suke cewa ya halatta a yi ƙarya, ya halatta, ashe kuma ana ba da kuɗi. To kaga da wannan da wannan inda asirin su ya tono, shi wannan da ya gaji da zagin sai ana ba shi haƙuri. Ya cikin ba shi haƙuri ke cewa kaga muna samun abu kuma ana ba mu kuɗi, kuma da wannan kuma kaga ma aikin lada ne. Amma dai na san ba lallai ba wani lada ya dame shi ba, ƴan kuɗaɗen nan ne. Shi kuma kila duk da yana samun kuɗin yana zagin, kila zuciyarsa ce dai ta ɗan dame shi kan cewa zagin fare gaskiya yana zuciyarsa. Akwai hadisin da yake cewa al-ismu ma haka fi nafsik. Ka zo wannan hadisin, al-ismu ma haka fi nafsik. Wani ne zo yana tambayan annabi, kamar ce kana fatawa ne, kana neman fatawa ne, ce to tambayi zuciyanka. Idan a zuciyanka ka ji abu na ƙaiƙayi, to ba daidai ba ne, ko da mutane sun ce maka wa in abtoka wa in abtoka, ko da mutane sun ce maka daidai ne. Wato ko wannan wani shirya ne da Allah ya kimsa a zukatan mutane gaba ɗaya, ba lalai mumine ba, kowa da kowa. Wani haske ne da Allah ya sa a zuciyar mutum, ko da sai dai ya danne shi. In mutum ya sharara ƙarya, misali a muƙaddara shi babban malami ne, amma sai malamin ya sharara ƙarya, an fahimta ai. To sai ka ga wani jahili bai san komai ba, sai ya ji ƙaryar nan ta zama bambara kwai, sai wani shi ce kai malam haka ne kuwa? Sai ji bambar abin bai mishi ba, saboda wani abu ne da yake a zuciya, sai ji kamar abin yana masa ƙaiƙayi. In ka ji abu yana maka ƙaiƙayi kuma ba ka san mutane su sani, to ka san laifi. Haka misali wannan waɗanda suke zage-zagen nan, yana zagin amma ba ya san a san shi yake zagin, ko ba lura ba, suna sa ainihin sunan ƙarya ne. Mutum zaka ga ya sa sunan ƙarya, sannan kuma sai ya zage-zage. Mutum ɗaya za a ba shi kwamfuta kamar guda 10 zuwa 15, yana da akawun da suna daban-daban daban-daban daban, duk na ƙarya. To sai ya post a wannan, sai nan da nan sai koma a wannan, sai comment, sai ya zagi wannan magana. Wato post ɗin da zai yi zai yi kamar yabo ne, kai kuma sai ka ɗauka kamar mutumin kirki ne. Sai ce ai shi a masu faɗin gaskiya ne su kaza kaza. Shi fa yi abinsa ba, sai koma nan sai zubo ashar, sai koma can sai zuba ashar, sai sa ko ya sai dunga zuba ashar wuri. To kai kuma da kake karanta sai ka ɗauka kila mutane nan ku mutum ɗaya ya kiɗansa da rawansa. An fahimta ai. Za ka iya gane wannan in ka ga wani abin an sa wani abu, ko da da language ɗin yan uwa aka yi, in dai ka ji farkon comment zagi ne, to wanda ya shigar ɗin shi ne wanda ya zagin, shi ya shigar, ya shigar ne don ya zagi. Da kaga comment sai ka ga ma tsakanin shigar da post da comment ba nisa. Tabbatar shi su abin nasu ma ba su ma da wayo. To sun irin wannan, kun san su a Iran sun yi irin wannan lokacin abin suka ci sa sunayen Iraniya, sai zama daga America ne a ce suke. Su suka dinga zuba sunaye, sai su ta kamar wai suna comment suna ta sukan jamhuriyar musulunci da sunan cewa yan Iran ne, nan ko aina ma'aikata ne aka ɗauke su aiki. Fi'ilan a aikace ba za ka gani ba. Lokacin kun suna lokacin da aka suka nuna lokacin da aka yi sahawa din, kuna can Iran a lokacin da aka yi sahawa din Arabiya, sahawar Arabiya, lokacin da aka yi abin Misra ta yi mutsi ɗin nan bayan Tunisia, sai Misra ya ta karɓa. To shi kenan sai Amerika suka shigo da nasu, suka je suka shiga Libya, suka rugurguza Libya. Sai suka tunanin kuma za su je, suka ce ma Iran ma ga can ana yi. To sai suka dinga irin wannan rubuce-rubucen, kai ka ce da gaske ne. Suka yi ta rubuce-rubuce, suka yi ta rubuce. To shikenan sai yan Iran suka fito suka muzaharar nuna goyon baya ga nizamin musulunci. Sai aka ga iyakan gani miliyoyi duk kowane gari kuma. To sai suka shiru da bakin su, suka ga abin ya fi ƙarfin su. Yanzu magana na na mutanen masu comment a kwamfuta na intanet, kaga ba su tabbatan, ba su da wujudi. To shikenan, nan ina ba ku labar a nake a nan suna yin mana wannan. Ko da in kana ganin zage-zage su ne sun ɗauka za su iya influence mutane. Da abin in zage-zage duk da Hausa suke yi, kuma za ka ga da ganin rubutun ma ba su iya rubutun Hausa ɗin ba, su ma iya Hausa ba. Ka ga an jona wannan kalma da wancan, an haɗa wannan da wannan, ƙarshe wannan an ɗauka an baka ci, bai iya ma Hausa ɗin ba ma. Daga tabbatan bai ma yi makaranta ba.
Zage-zage amma da Hausa, amma wasu yi da Ingilishi. An bayyanta, in mutum ya je Twitter zai ga cewa idan wani ya zagi, in aka dira masa, sai ya ga comment wajen ɗaruruwa, sai ya yi sai sun shiru, sai sun shiru a nan, don suna ganin a nan shi wannan international ne, amma na Hausa kan ana nan. Amma abin nan, abin zagin zai kawo ƙarshe, tun da yake yanzu asirinsa ya fara tonuwa. An fahimta ai. Sannan kuma sun har wala yau suna yi a cikin yan uwa, da matsayin wasu yan uwa ne su, sai mutum ya ɗikiri ta wani ya ce wa malam wani shine gwarzonsa, an cuci malam wani, malam wani shine babban gwarzo, gashi kaza kaza, ba a yi masa kaza ba, Allahu akbar, ga mutumin kirki ga. Idan ko ai dan ma'aikacin gwamnati ne, ma'aikacin gwamnati ne ke wannan gwamnati ɗin. To sai kuma ne ce, ya Allah sarki, bawan Allah, wallahi an zalunce shi, ana kaza kaza kaza, shi wannan ko sai mai yiwa suna tsammanin za su kawo baraka ne da wannan tsakankanin yan uwa, sai su ta tayi, su ta tayi. Na san sun yi na Kano ɗin nan, bayan da aka zauna da mutanen Kano aka sasanta, sai kuma kowa ya shiru. Abin ya sai suka gama duk abin ya wargaje musu, duk shirye-shirye nasu duk ya wargaje kuma. Sun daɗe ko suna yi, har suna ta ƙoƙarin su nuna cewa ai a Kano ma an riga an maka su kashi kashi, an dare. Suka ga yanzu darewan ba su ne, sun nema sun rasa, sai suka shiro da bakin su. To amma yanzu ba su bari ba, suna nan kuma suna cewa ai yanzu ma akwai mabiya malam wani, akwai mabiya malam wani. Kun san sun yi wannan a Iran? Ba ku sani ba, revolution ɗin da aka yi, farkon revolution ɗin. Ni zan ba ku wannan labarin. 1980 suna cewa yanzu ga can Iran rigima ya ɓarke tsakanin Ayatollah guda biyu, tsakanin Ayatollah Khomeini da Ayatollah Shari'atmadari. Gashi nan ana ta faɗa. Suka yi ta yaɗa gegegege, ai yanzu ma revolution ɗin ya kawo ƙarshe. Ai gashi nan bai magoya bayan Ayatollah Shari'atmadari sun ce kaza kaza. Ige aka yi dunga, suka dinga hayaniya a duniya, gashi ana rigima a Iran. Lalle kuma fi Iran akwai wanda suka sa suke rigiman ba. To sai shi Ayatollah Shari'atmadari sai fito ce ba ruwan shi da masu wannan rigiman da sunansa. To yana faɗa haka nan sai abin ya tsaya. Ba wani ke cewa amma ya daɗe a rigiman sai da ya nisa sannan ya faɗa. Amma dai da ya faɗa sai komai ya tsaya cak. Tabbatan cewa wasu ne suka kitsa rigima. Kuma har yanzu ma ai wasu ma ƙyale ba wanda kuka sani na revolution ɗin ko rasuwan Ayatollah Montazeri ba su in sun je sun tada rigima ba. Wayansu yan fitina sun je su tada fitina akan wannan. Wasu suna goyon bayan su. A dai ba abin da ya haɗa su da shi. Suna neman kawai su haddasa fitina ne. To, kaji irin wa'annan ba, wato irin wa'annan dai ba ina misali nake ba, ba ma ba sun ƙyale mu ba ne. Kun ga can wannan fa an yi revolution, an yi nasara yau shekara 43. To amma kun ga kun har yanzu ba sun ƙyale su ba ne. To ballantana kuma bayan revolution din Iran na 79, to su suka ce ba a sake shan su sau biyu ba. Ba a sake yadda wani abu ya sake ɗagowa irin wannan ba. To abinda ba suke sai suka ji tsoron zai ɗago a wa'yansu wuraren da yake Shi'a suke. An fahimta, sun ji tsoron zai ɗago a Iraq da Syria da Lebanon. To ba wanda yake tawo in wani abu a wani nisan duniya wa ita Nigeria. Na san mun haɗu da wani ɗan Tanzania a Kenya yake ce min ai su lokacin da aka yi revolution in Iran mamaki ma suka yi, ashe akwai Shi'a a Iran ne? Sun ɗauka su 'yan Tanzania su ne kawai Shi'a. Dun kun sa akwai 'yan asali, amma asalin su 'yan Iran ne, mutanen Shiraz. Su suka je suka zauna a wannan Afirka ta Gabas tun lokacin yaƙoƙin Mughal. Su suka zauna a tsibirin Zanzibar da kuma cikin can cikin Tanganyika ɗin da ma Kenya da Uganda, duk a tsakankanin nan akwai su. To sai kuma su yanzu suka sun zama 'yan ƙasa, sun zama 'yan Afirka, sun zama mutanen wurin. To su sun ɗauka su ne kawai Shi'a, sai suka ji labarin Iran kuma suka ce akwai Iran ne, akwai Shi'a ne a Iran. To sai ke ce min, to su kuma sai suka sha mamaki Najeriya. Suka ce to ai su sun daɗe tun kakannin kakanninsu ne mai Shi'a, tun yaƙin su Mughal ba. Su kakannin kakanninsu ne Shi'a, amma sai yanzu suka ji wani Najeriya wanda cikin gajeren lokaci abu ya haɓaka haka. To sai kuma haka kuma 'yan Ghana su ma suna ta mamaki, suka ce to ai su Ghana, ƙarfin Iran a wurin yana da ƙarfi, suna da ƙarfi sosai. Sun ɗauka su ne suke da ƙarfi, amma sai suka ga a Najeriya da ƙarfin Iran rarrauna ne, amma kuma ga shi ga jama'a. To Mu a nan muna na ce, na san na yi magana da 'yan ɗalibai a Qom, nake ce musu mutane na su yi ta mamakin irin wannan haɓakan al'amari a Najeriya. Dalili na farko dai, kar ka ɗauki yabo ka ɗora ma wani, ka ce wane ne, wannan al'amarin na Allah ne. Amma mun san cewa muna da waɗansu abubuwa wanda yake su sun taimaka mana. Wannan yana ga maka abin da faɗa lokacin. Na ce na ɗaya akwai jihadin Shehu Usman ɗan Fodio, wanda ya sa da kayi maganan komawa ga addini za ka ga kawai musulmi ya fahimta. Mu a wurinmu nan da nan, ba sai ka tsaya kana masa dogon bayani, ya riga ya gane me kake cewa, don ya san cewa dama can muna nizamin addini ne, Bature ya zo ya dankara mana wani abu da ƙarfin tsiya, kuma har yanzu muna tunanin mu koma abin da muka gada ne. Da kayi magana zai gane, ba sai kayi masa nisa ba, zai gane me kake nufi da komawa ga addini. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma Allah ya albarkace mu da yawa. Za ku ga mu hululululululu, amma ba muna da wani yawan a zo a gani ba ne, saboda ita Najeriya tana da yawa. Zai da mutane suka ga mu hulululu, in ana wani taro za su ɗauka a tun ba ma irin mutane irin su tsibirin Komoro da ma 'yan Bahrain. Ba lura, wato in aka muka tattara yawan mu aka gan shi, wasu aka ga shi kai ya kai ya kai ya kai ya kai a wannan duk ƙasar su ma ba su kai yawan wannan yawan. Muku a wurin mu aka watse sunan mu kaman furfura akan yaro, saboda ainihin birbirbi ne ko ne a gidansu ke da su biyu ne, sauran kuma su ba su wannan abin ba a cikin gidansu sai ga su wannan uku ne, amma kowane gida yanzu ya zama gidan kowa da shi ai. A wasu garuruwa ya zama gidan kowa da shi.